Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da kuka sani dai, suna Nuhu Shehu Darasi ma yau na zo muku da wani wato sabon application guda biyu wanda za ku amfani da wannan application na banki wurin samun rancen kuɗi da account ɗinku na banki ba tare kun zo banki ba, sannan kuma ba tare kun sha wahala ba. So da za ga mutane suna buƙatar rancen kuɗi, amma kuma ba san wace hanya ta dace a ce su bi wurin samun wannan rancen ba. Yadda wani zai yi tunanin cewa dole sai ya je banki wurin neman rancen kuɗi, sannan kuma zai sha wahala wurin samun wannan rancen kuɗin. Hakan ya sa muka zaƙulo muku wasu wato application manya-manya guda biyu na wasu bankunan da za ku iya rijista da wannan application kai tsaye, ku yi request ɗin loan, ku samu wannan bashin kai tsaye ba tare kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu shiga kan bidiyo namu kai tsaye, idan ya kasance wani farkon zuwan kuma mai albarka ko kuma ka da kana nan shi mai albarka, ka manta baka na malam subscribe ba, mun da kai haƙuri ka taimaka ka danna malam subscribe, sannan ka danna ƙarar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen akan lokaci. Da farko dai, misali idan kana buƙatar loan da ga ɗaya daga cikin application wato na microfinance bank mai suna wato Branch. Shi wannan Branch a wato ana samun loan da wannan application. Kana register wannan application, zaka iya request in loan, sannan kuma zaka iya samun kai tsaye ba tare da ka zo banki ba, sannan kuma ba tare da ka ci cikin wasu takardu ba, sannan ba tare da ka sha wahala ba. Kawai ana buƙatar ka buɗe wannan application, ka register ce, ka lodo shi a cikin Google Play Store, wanda insha Allah za a aje muku link ɗin wannan application a cikin description, sannan kuma zan aje muku link ɗin bidiyon wannan application a cikin description domin ku shiga ku kai kalla da ake register wannan application. Daga ƙarshe kuma sai ku samu loan ɗin ku kai tsaye, kuma ba tare da kun sha wahala ba, sannan kuma ba tare da an sha wata wahala ba. Sannan wannan application mai suna Branch shi ma za ka yi amfani da shi. Misali kana register wannan application Branch, za ka samu wato reward, wato kyautar 350. Idan ka gace wani kuma ya amfani da wani application, ko da bai ci bashi ba, za ka iya samun kyautar 350. Hakan duk wani ka gaita za ka samu 350 ba tare da ka ci bashi ba. Za ka iya samun kuɗi maƙudai da wani application, sannan kuma za ka iya samun rancen kuɗi ta wani application kai tsaye ba tare da wata wahala ba. Sai application na biyu kuma, shi kuma mai suna wato Fairmoney. Fairmoney shi ma wani sabon application na wani bankin da ake ba da rancen kuɗi da wani application. Wannan application ɗin kai amfani da shi za ka samu kuɗi idan ka ciwo bashi kan mai suwa, za ka samu kuɗi, sannan kuma ba za a caje ka wato wani income, ko kuma in ce ba za a caje ka a karon farko ba idan ka ci bashi wani application ka biya kai tsaye. Don haka kana cin wannan bashin ka biya, ba za a caje ka ba, amma idan ka sake ci daga baya za su iya cajin ka wato iya ka cin kuɗin da suke cajin da duk wanda ya samu loan a ɓangaren su. Don haka wannan application ma idan ka amfani da shi ta hanyar invite ɗin mutane, kowanne mutum da kai invite idan ya riga wannan application ya ciwo bashi ya mai suwa, za ka samu 2,500 kyauta ta wannan application. Idan kuma kai sabo ne kai amfani da wannan application, wato za ka samu wato 1,500 kyauta ta wannan application kai tsaye kuma ba tare da ka sha wahala ba. Don haka za ka iya samun wannan kyautar ta hanyar invite ɗin mutane kuma ta hanyar rijista, sannan kuma za ka iya cin rancen kuɗi da wannan application kai tsaye ba tare da wata wahala ba. Hakan yasa ni ce bari na kawo muku wannan application domin ku yi amfani don dama ku samu wannan bashin kai tsaye ba tare da wahala ba. Za a je muku link ɗin wannan application a cikin description, sannan kuma za a je muku bidiyo ɗin wannan application a cikin wato description domin ku shiga ku ga yadda ake register. Da ƙarshe kuma sai ku shiga cikin description domin ganin link na za ku load wannan application cikin Google Play Store, ku yi amfani da wannan application kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba. Na haka ina mai gargaɗi da kuma ba da shawara, duk wanda ke buƙatar ya samu rance wato bashi da wani application, zai amfani da wani application ɗin guda biyu wanda mun ka ce wato Branch ko kuma wato Fairmoney application. To a nan dai muka ƙarshen wannan sannan mun kada ka manta ka danna mun like wannan bidiyo, sannan ka share wannan bidiyo domin yan wala masu wani su amfana. Na gode kulawa ku daga naku Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.